Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Wannan baiwar Allah da kuke gani, akwai ƙorafi da muka samu ranar 28 ga watan 12 shekarar da ta gabata 2020 da misalin ƙarfe 3 na dare akan cewa wasu ɓata gari sun tsallaka gidan wani bawan Allah mai suna Idris Salisu, ɗan kimanin shekaru 65 da ke unguwar Kurna a nan Kano, wanda suka shiga da yunƙurin fashi da makami kuma suka kashe shi sannan suka gudu. Bayan samun wannan ƙorafi a wannan daren, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu A. Sani PSC ya tada 'yan sandansa na Operation Puff Adder, wato kankace kwabo, wanda Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya bamu nasara a daren nan aka kama mutum ɗaya. Sannan bincike ya nuna mana cewa waɗanda suka yi ta'addancin tuni ma sun tarwatse sun bar jihar Kano, wanda ya ƙara tada wasu 'yan Operation Puff Adder ɗin suka fita har jihar Katsina suka ƙara kamowa mutum ɗaya, wato a garin Daura. To, bayan an samu wannan nasara, kwamishina ya sa an dawo da wannan ƙorafi babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, ɓangaren kisan kai, wanda aka gudanar da bincike na ƙwaƙwaf kuma aka gurfanar a gaban kotu. To, ikon Allah, abin mamaki, bayan wannan bincike da ƙoƙari da na yunkurin 'yan sanda a jihar Kano a nan hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, sai muka ji wani fefe na murya, wato voice kenan, audio, ana yaɗa shi a WhatsApp akan cewa akan wannan dai ƙorafin 'yan sanda da aka zo Bompai, duk ofis ɗin da aka shiga, wata mata take faɗar su ne 'yan uwan mamacin, duk inda suka shiga sai an karɓi kuɗi ₦20,000 ko 10,000. Ofis ɗaya ne ma aka yi musu alfarma, wai aka gaya musu su ba da abin da suke da shi, suka ba da 5,000. Suka ce a mai laifin ma wai an ce ɗaya ya ɓata, ba a san inda yake ba, an sake shi. Haka zalika kuma tana ƙara faɗa tana cewa a ƙarshe ma ba a basu ba, an musu korar kare, an musu korar kare daga hedikwatar, an sa mofalawa, mopol kenan, sun fitar da su daga hedikwatar. Sannan a cikinsu ma mutum ɗaya ne tijararre a cikinsu, shine ma ya tsaya ya ja da su. To, ita wadda ta yi wannan abu ya sa mutane da yawa suna ta tuttura shi a group da dama na WhatsApp. Shi yasa kwamishinan 'yan sanda ce a yi ƙoƙari a yi bibiya a nemo wadda ta yi wannan abu domin a ji ba a san abin da take faɗa. Allah ya ba mu nasara, ga wannan baiwar Allah mun nemo ta, wanda za ku ji daga bakinta da ƙarfi. Me sunanki?
Sunana Rabi Garba.
Ba na jinki.
Rabi Garba.
Shekarunki nawa?
27.
A ina kike da zama?
A Kaduna.
A nan a ina kike da zama?
Kurna.
To, ya kike da wannan marigayi?
Mahaifina ne.
To, ga faifan muryar nan da yake fita. Ya kuke da wannan faifan muryar da aka fitar ana ta tura a WhatsApp?
Ni na yi shi.
Ke kika yi shi?
Mm.
To, me abubuwan da aka faɗa a ciki?
Abubuwan da aka faɗa a ciki shine mun zo police, mun zo nan state CID, na ce duk ofis ɗin da muka je sai mun ajiye kuɗi. Kuma daga ƙarshe an mana korar kare, an kore mu. Har guda ɗaya ya yi ɓatan dabo a cikinsu.
To, me gaskiyar wannan abu da kika ta yaɗawa?
Ba gaskiya ba ne ba.
Na?
Ba gaskiya ba ne ba.
To, sau nawa ke kika zo Bompai da aka yi kes ɗin?
Ban zo ba.
Na?
Ban zo ba.
To, me gaskiya? Su waye suka gaya miki cewa ga abin da aka yi lokacin da ake zuwa?
Ba wanda ya gaya mu.
A'a. To, ke me yasa kika yi haka?
Ba komai.
A'a, dole akwai dalili mana. To, ke baki tunanin haka in kika kin ɓata wa 'yan sanda yadda suke gudanar da aikinsu ba, kuma kin ci musu mutunci? Hakan daidai ne?
Ba daidai ba ne ba.
To, me za ki iya cewa kan wannan abu da kika yi?
Ina roƙon alfarma da su yi haƙuri.
Me ji hankalinki ga mata irin ku? Kina da aure?
Ina da aure.
‘Ya'yanki nawa?
Huɗu.
To, wani abin da kika sa kin yi maganganun da sun sa sun harzuka 'yan sanda, ana ta yawo da su ana ce musu macuta, wanda ke kanki kin san ƙarya ne. Hakan kina ganin kin yi mutunci kenan?
A'a, ban kyauta ba.
Sau nawa kika taɓa irin wayannan abubuwan?
Ban taɓa ba.
To, alhamdulillah, kamar yadda kuka gani akwai ɗan uwan wannan marigayi, wato za mu ce Allah ya ji rai, Ubangiji Allah ya gafarta masa kurakuransa, wanda gashi tun da aka fara wato wannan kes, wannan korafi, tun daga police station har Bompai, kowace rana da shi ake yawo har Allah ya sa aka kai ga nasarar kama masu laifin nan, wanda gashi shi kuma za ku samu ƙarin bayani daga wurinsa. Malam, me suna?
Sunana Alhaji Umar Alasan Fage.
Shekaru?
Shekaru na 74.
Ya kuke da wannan marigayi?
Da mahaifinsa da mahaifiyata uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
To, akwai faifan murya da maka kunna maka, ka gane faifan muryar?
Na ji ƙwarai.
Muryar waye?
Na ‘yata ne, ita ɗiyan mamacin.
To, Ya wannan maganganu da ta yi, tunda ku kuke zuwa, an taɓa zuwa da ita?
Wannan maganganu da ta yi gaba ɗayan su kaf babu gaskiya a cikin su ko ɗaya wallahi.
Kun taɓa zuwa da ita?
Ba mu taɓa zuwa da ita ba, ta ma san hanyar State CID ba, ba ta sani ba.
To ta yi bayanin duk inda aka kuka shiga sai kun ba da kuɗi 20,000, 10,000. Ofis ɗaya ne ma aka ce ku ba da abin da kuke da shi, kuka ba da 5,000. Me gaskiyar neman kuɗi a gunku a 'yan sanda tunda aka fara wannan abu?
Ba mu taɓa ba wani ɗan sanda wani kuɗi ba tun da aka fara abin, tun daga Rijiyar Lemo Division har zuwa State CID har zuwa kotu. Ba mu taɓa ba da wani koko ba, kuma wani bai taɓa nuna mana alamun sai an ba da wani abu zai yi wani abu ba.
To me gaskiyar korar kare shi ma da take cewa da kuka zo?
Babu ko ɗaya. Mutum da muke zuwa wallahi salin alim muke fita, kuma a da girmamawa ana, musamman ma ni duk inda na shiga, duk ofisin da na shiga sai a dinga baba baba baba.
To yanzu ya kaga wannan abin da 'yar uwarku ta yi?
Wannan abu wallahi ba mu ji daɗin sa ba matuƙa, mun kwana cikin baƙin ciki, sai dai muna roƙon wanda duk wannan abu ya shafa ya dubi girman Allah ya yi haƙuri akan wannan al'amari. Ba mu ji daɗi ba mu kanmu, wallahi tallahi ba mu ji daɗi ba, ba mu ma yi bacci ba saboda jin wannan abu da ka toɓara da wannan ƴata mu ta yi wallahi.
Ya kaji kuma ya kaji, wato ya ka kula da yadda ake gudanar da binciken tun daga zuwan ka, yadda 'yan sanda suka yi a kan wannan abu?
Wallahi Alhamdulillah, suna binciken su fi sabilillahi, suna iyaka ƙoƙarin su, duk da ma sun kai abin kotu amma ba su fasa yin bincike ba wallahi.
To ka san wannan abin da ta yi zai iya yiwuwa 'yan sanda yadda mutane aka yi ta yaɗa abin nan, ana yaɗa kamar ga abin da suke kuma wanda duk ƙarya ne. Baka tunanin haka din zai dan sa 'yan sanda su dan ji wani abu a zuciyarsu a kanta?
Ai dole ne, ai ba 'yan sanda ba, ko ni ne aka yi wannan abu, muni da ma ba a yi abin ba, ba a yi mana wannan abun ba, mu ji daɗin abun ba, barantana kuma waɗanda aka yi wannan kasafi. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna roƙon hukumar 'yan sanda da duk wani wanda ya sha wannan al'amari ya shafe shi ya ji bai ji daɗi ba, don Allah don annabi a yawa wannan yarinya afuwa, a yi mana afuwa dukkan mu gaba.
To ka kasance a jihar Kano, ya kake ganin shi kansa kwamishinan 'yan sanda CP Habu Isa da PSC yake gudanar da aiki a wannan jiha?
Wallahi tallahi tun ban taɓa maganinsa ba sai a wannan kes ɗin na zo na gan shi ranar Talata. Wannan sai dai in ji maganarsa a rediyo, sai dai in ji labaransa a rediyo. Na tun daga manan na tabbatar da mutumin kirki ne. Kuma alhamdulillah da muka zo gaban shi mun samu tarba ta sosai ta mutunta mutane, kuma ya ba kuma kalami ɗebe mana na cewar don mu harzuka ba kuma ran mai ɓaci ba, domin shi an ɓata masa, domin shi aka sabawa. Fatanmu da shi Allah ya saka masa da alheri, Allah Ubangiji ya saka masa alheri. Kuma ga sakamakon nan ma yana bin sa, tun da gashi a jiya ma mun samu labarin kyautar da Allah ya masa. Fatan mu Allah ya taya shi riko, Allah kuma ya sa ya zama inspector general zuwa nan gaba, Allah kuma ya sa ya gama aikinsa da sauran abokan aikinsa, Allah ya sa duk su gama lafiya.
To Allah ya kiyaye.
Alhamdulillah.